Masu sauraro, Assalamu alaikum. Gani na sake dawo muku a cikin tashar nan dai ta Binta Garba Sale Novels TV. Na san ba ku shagala ba kuma ba za ku mance ba, a yanzu littafin nan ne dai mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyarmu Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawowa nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun. Hidaya kashi na 5. Haka matar ta zo tsiya-tsiya ba komi, kamar ta ba za ta kawo ɗan lemunta ba ko ma dai turare, bata ce gashi ba. Kaka ta taɓa baki ta yi ta ci gaba da linkin da take. Hidaya dai na zaune da shayi a gabanta don ba yunwa take ji ba, ita ɗin ba wata mai cin abinci ba ce sosai. Buɗe ƙofar falo aka yi, a hankali Sudes ya shigo. Direct inda ya hango turarensa da kaka ta ɗauke jiya ya nufa, don dama abin da ya kawo su kenan. Ya duka zai ɗauka kenan ya ga Hidaya da ke zaune. Miƙewa ya tsaye yana kallonta, sannan ya nufe ta ya duka gabanta. She looks so sad. Shi dai ya kasa yarda da abin da Shurem ya ce masa. Wai fararen idanun nan nata ba sa gani. Hannu ya kai har kusa da ita ya ga ba ta motsa ba. Ya sauke hannunsa a hankali, murya can ƙasa ya ce, "How are you?" Juyawa ta yi da sauri jin muryar kusa da ita, amma kuma ta yi shiru. Ta yi tana kallonsa directly in the air ya ce, "How are you?" A hankali ta ce, "Fine." Ya ce, "To ki sha shayinki." Ta ce, "Na ƙoshi." Hannu ya sa aljihunsa ya fiddo chocolate guda biyu. Ya kamo hannunta ya ce, "To ga chocolate ki sha. Ko in buɗe maki?" Ta gyaɗa masa kai, ya buɗe guda ɗaya ya saka mata a hannunta. Zai yi magana sai ga kaka ta fito. Tana ganinsa ta ce, "Ni dai wallahi ba ruwana idan baki na ya bi ka Aliyu. Na ce kar ka sake zuwa min nan, zan ja Allah ya isa. Kuma wallahi na ja a raina tun ranan." Ya ce, "Tun da ke ba baffa bace kuma ba umma bace, me zai dame ni? Allah ya isan ki iyakarsa leɓanki." Ko kaɗan bata ma san me yake cewa ba. Dan buɗe baki ta yi kawai tana kallon shayin gaban Hidaya. Can ta ce, "Na ga ikon Allah, ke baki sha shayin ba ne har yanzu kika bar shi a wulaƙance?" Hidaya ta maraice ta ce, "Na ƙoshi." Kaka ta ce, "Amma ke dai muguwa ce. Kina kallo ina haɗa shayin duk na yi ɓarna da madarata da bombita, ki yi shiru ki ƙyale ni saboda mugunta." Sudes ya ce, "To da idon ki ta ga kina haɗa shayin ta yi maki shiru kaka?" Kaka ta ce, "Ba ruwana da wannan. An ce maka haka Allah ya bar su, duk suna sane da komai ke faruwa a inda suke. Kawai ta yi niyyar wulaƙanta ni ne, amma tana sane lokacin da nake kaɗa shayin." Sudes ya ɗau cup ɗin shayin ya ce, "To bari in shan." Kaka ta ce, "Haram, ban baka ba har zuciyata. Amadu ne ya siyo min kayan shayin nan ba Umaru ba." Dariya ya ce, "To shi ɗin ba abba na bane kuma ai dama abincin haram daɗi ne da shi." Kaka ta fashe da kuka ta nemi kujera ta zauna. Sai da ya shanye shayin ya ajiye mata kwaf ya yi ficewarsa. Hajiya Hauwa ce ta kawo abincin rana bayan azahar. Hidaya na zaune kan darduma da kaka ta shimfiɗa mata wai ta yi sallah. Hajiya Hauwa da suke ce ma anti a gidan ta gaida kaka ta ce, "Ga abinci kaka." Kaka ta ce, "To yau dai kun bar yunwar ta gigita ni gaskiya, amma babu komai, Allah ya albarka. Amma fa ni dai na sa 'yar nan ta yi sallah, ban san ko ma musulma ba ce." Dariya sosai antin ta yi ta ce, "Musulma ce mana kaka." Kaka ta ce, "A to na ga dai ta iya alwala." Anti ta yi murmushi tana kallon Hidaya, ta isa kusa da ita ta kai hannu kanta ta ce, "Bari in kawo miki naki abincin, kin ji daughter?" Hidayan ta gyaɗa mata kai kawai. Anti ta juya ta fita, sai ga ta ta dawo da plate ɗin shinkafa da miya da salad a gefe, sai naman kaza. Ta ajiye gaban Hidaya ta ce, "Ki jira ya huce sai ki ci. Kaka za ta baki ruwa idan kika ci." Daga haka ta fita. Kaka na kallon Hidayan ta ce, "To me kika yi ma iyayen naki suka sallama ma duniya ke? Ɗana ya kwaso ki." Hidaya dai bata ce komai ba don Hausan ya mata girma. Kaka ta taɓa baki ta ce, "To Allah shi ya san daidai, mu dai gashi mun kwaso ki babu dangi iya babu na baba. Muna neman lada wajen Allah." Bayan la'asar kaka ta kwashe 'yan wanke-wankenta ta buɗe wani ƙofa da zai fitar da ita bayan gida inda aka yi mata famfo. Ta kaɗa kumfa ta ajiye ruwan ɗauraya ta dawo ta ɗaga Hidaya da ke bacci ta ce, "Taso ke ma a dinga cin amfanin ki, ba wai ki ci ki sha ki kashi ki ta bacci ba."
Tun zuwan kike bacci. A haka ta kai ta bakin tap, ta zaunar da ita kan kujeran tsugunnu da ke wajen, ta ce, "Maza ki ta lalubawa kina ɗaukan kwanukan kina wankewa, ga ruwa a gefen ki, mace kike, gidan wani kuma zaki." Daga haka kaka ta wuce ciki ta barta. Tunda Hidaya take bata taɓa wanke-wanke ba, bata ma san meye shi ba. Haka ta dinga ɗaukan kwanukan tana tsoma su cikin ruwa tana fitarwa, har ta ji babu wani nan kusa, duk suna gefe ɗaya ajiye. Miƙewa ta yi, pink wandon jikinta da ya wuce gwiwarta ya jiƙe jagab. Ƙofa ta ji an buɗe, a tunaninta kaka ce, ta ce, "Na gama." Duk a tsorace take, hannunta riƙe da plate biyu da cup ɗaya. Shurem ne tsaye bakin ƙofar, alamar shigowarsa kenan gidan. A tunaninsa kaka ce backyard ɗin. Hannu Hadaya ta sa tana laluba wajen za ta wuce. Ta ci tuntuɓe da kujerar da ta tashi daga kai. Cikin few seconds komai ya faru, duk da effort ɗin Shirem kuma jikinsa ta faɗa. Hakan bai hana ta buge nails ɗinta a ƙasa ba. Shirin da Shirem ya ji ta yi ya sa ya yi saurin ɗaga kanta yana kallon fuskarta. Sai a sannan ta ware ido ta fasa wani ihu da ya razana shi. Lokaci ɗaya ta ƙanƙame sa tana cewa, "Wayyo ƙafana." Kaka ta saki flask ɗin ruwan zafin hannunta, ta taho a guje tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan mutane ta mutu a gidana, na shiga uku na banu. Me zan ce ma Amadu?" Shirem ya kalli ƙafar nata ya gina ƙoƙarin ɗaga ta. Ta rirriƙe sa cikin kuka tana cewa, "Wayyo, a kai ni wajen Abba, wayyo Abba ya zo." Kin fitowa kakan ta yi, ta dinga leƙowa jikinta na rawa. Shirem ya haɗe rai ganin Hidayan ta ƙi tsayawa, ya ce, "Ba za ki tsaya ba sai na mare ki." Kuka sosai take yi ta ce, "Ba zan iya ba, ƙafan yana min ciwo." Ɗaukar ta ya shiga falon kakan da ita, ya kwantar da ita saman kujera yana kallon ƙafar. Cikin rawar murya kakan ta ce, "Kadda karyewa ƙafar yayi Ali." Ta gefen ido Shirem ya kalle ta kafin ya miƙe ya ce, "Ni na sani." Ƙofa ya nufa zai fita, ta cafko sa ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah ka rufa min asiri ka duba mata kafar tunda kai ma likita ne. Kar Ahmadu ya kullace ni. Wallahi sai in iya tattara kayana in gudu, ba ruwana da ɓacin ran Ahmadu. Ya taƙarƙare ya tsinto yarinya kuma a ce a gidana ta karye." Hidaya dai sai kuka take tana kiran Abba. Kaka ta koma ƙasa ta saki matsanancin kuka ta ce, "Ka ji algungumar wai Abba ko?" Shirem ya haɗa rai ya ce, "To ina ruwana in ɗauko abu a mota? To ina zuwa in ɗauko abu? To ina zuwa, bari in ɗauko abu a mota." Daga haka ya fice wasa. Dawowar da bai sake yi ba kenan. Abba ne tsaye kan Hidaya da ke bacci saman gadon kaka. Mami kuma na zaune gefenta tana riƙe da hannunta. Anti da Baffa da Umma ma duk suna ɗakin. Kowa ya ji gum. Can na hango kaka rakuɓe jikin ƙofar banɗaki, ko ganinta ba ta sa a dinga yi sosai. Baffa ya ce, "To wai ma ina aka taɓa sa mara ido aiki fi sabilillahi?" Kaka ta ce, "A'a, ni dai kar a yi min sharri, ita ce ta ce za ta yi. Tana ganin na haɗa kayan wanke-wanken nan ta ce, 'Kaka, kawo in taimaka miki.' To sai in hana ta saboda mugun hali ko me? Kuma da kake wannan magana, so kake Allah ya tambaye mu tarbiyyar da muka bata? Dan tana makauniya shikenan sai a fake da makanta haka a ƙi bari ta taɓuka komai." Baffa ya ce, "To ta ina makaho zai iya wanke-wanke, kaka?" Kaka ta ce, "Ni dai kar kai min rashin kunya, ba ruwana. Kuma flask ɗin ruwan zafi na da ya gamu da ajalinsa ɗazu da plate ɗina da suka fashe guda biyu, duk biya na kayana za a yi, hatta kujerar tsugunno na ma ya yi targaɗe, ba ita kaɗai ba." Targaɗe mana tunda ƙafa ɗaya ya karye. Kai kuma Ahmadu, wallahi jidali ka haifar ma kanka, kana tunanin ɗani sam zuciyar wannan yaron naka Shirin yake kowa ba shi da kyau, zuciyarsa baƙi ƙirin yake. Ni yaron ma idan ba tsoro yake bani ba shegiya nake, mugu ne azzalumi na bugawa a jarida. Wallahi yarinyar nan na tsala ihun azaba gwanin ban tausayi, ya tsallake da shegen idanuwansa kamar naka ya yi wucewarsa, ko ta mutu ko ta rai oho, tsaf zai iya kashe mutum har ya kai sa makwancinsa. Ni abin hannunsa ma na daina ci daga yau. Inda Sudais ya fi sa kenan. Shi dai har shi da cin haram, shi dai bar shi da cin haram, amma zuciyarsa fari ne fat wallahi. Abba dai bai ce komai ba kuma bai kalli mahaifiyar tasa ba.
Parking Junaid ya yi ƙofar gidan Baffa, ya kashe motarsa, ya buɗe ya sauka, sanye yake da ƙananun kaya. Walking calmly ya isa gate, suka gaisa da mai gadi. Sannan ya shiga gidan, baya buƙatar tambayar entrance don tuni ya hango. Yana isa bakin ƙofar yayi knocking, babu ɓata lokaci aka buɗe ƙofar. Ƙanwar Sudais ce ta buɗe ƙofar. Yana kallonta da murmushi fuskarsa ya ce, "Good evening." Tana kallon sa irin kallon rashin sani ta ce, "Welcome." Murya Abba suka ji ya ce, "Is that Junaid?" Junaid ya yi ƙasa da kai ya ce, Ina yini, Abba?" Abba ya ce, "Lafiya lau Zainab, ki kai sa ɓangaren kaka." Zainab na kallon Junaid ta ce, "To." Bin bayan ta yayi suka nufi falon kaka. Abba kuma ya fita riƙe da makullin motarsa. Da sallama Junaid ya shiga falon kakan. Mami da ke tsaye riƙe da jakarta alama za ta wuce. Ta juya tana kallon sa. Kaka ta kalli Junaid, sannan ta kalli Mami ta ce, "Wannan ne ɗan naki?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Eh mama." Kaka ta ce, "A ba shakka kyakkyawan bafulatani da shi wallahi. Ya ma fi ki kyau ai. Da ganin ubansa yayyo." Mami dai na murmushi ta ce, "To sai na shigo da daddare kaka, bari in je." Kaka ta ce, "A'a, ki zaman ki, kar ki wani wahalar da kanki. Ba gashi ina kula da ita ba tsakanina da Allah." Mami ta ce, "To shikenan mama." Daga haka ta fita falon. Kaka na kallon Junaid da ke tsaye har sannan ta ce, "To kai ko ka zauna mana ɗan nan." Ya zauna smiling broadly with respect ya ce, "Ina yini kaka?" Na washe baki ta ce, "Lafiya lau. Ya sunan naka?" Ya ce, "Junaid Muhammad." Ta ce, "Junaidu, sai ka ji kuma wai yarinyar nan ta gurɗe ko? To ni kaina ban san yadda aka yi wannan bala'in ya faru ba, amma dai na gode Allah tunda ba karewa ta yi ba." Junaid ya ce, "Allah ya ƙara kiyaye gaba." Kaka ta ce, "Amin, kai dai don ma uwarka na da fahimta, na lura ita ta lallaɓa Ahmadu bai ɗau abin da zafi ba. Ka san sa da zuciya, kuma ka san shi ya tsinto makauniya a titin Kano tana galantori." Junaid dai bai ce komai ba. Kaka ta ce, "To ka leƙa, tana bacci can uwar ɗaka, ka duba ta, amma ta fiye son jiki yarinyar." Ɗan buge wa kafar yayi, amma duk maƙota babu wanda bai shigo gidan nan ba. Ke Zainab, kai sa ya ganta, kuma ban ce ki tsaya kusa da kumbona ba, kin fi kowa min sace-sace a gidan nan. Kasa motsi Zainab ta yi, shi dai Junaid kansa na ƙasa. Kaka ta ja tsaki ta miƙe ta ce, "Haka nan suke mun, ban isa in sa su aiki ba. Ai dai kaga ta ki kai ka ko? To ba ruwana ba, to ba biye biye su nake ba, tunda ƴaƴana ne min biyayya ai shikenan." Har ɗakin ta ta kai Junaid ta ce, "To ka ganta." Junaid na tafiya a hankali ya isa gefen gadon. Kaka na kallon Hidaya da ke bacci. Kaka ta juya ta fita. Durƙusawa ya yana kallon ƙafarta, ya kai hannu knee ɗinta ta kwance ƙafar ta yi. Ƙwace ƙafar ta yi tana turo baki alamar zafi. Ta juya masa baya ta ci gaba da baccinta. Miƙewa ya walking gently ya koma daidai fuskarta ya durƙusa, bayan seconds kusan 10 ya ce, "Ina ke maki ciwo?" Buɗe fararen idanuwanta ta yi a hankali kamar irin za ta gansa ɗin nan, ta shiru staring into space, bata dai ce komai ba. Lokaci ɗaya kuma ta miƙe zaune ta ce, "Ina Abba?" Bai ce mata komai ba. Ya ɗau ledan da ya gani gefenta ɗauke da drugs yana duba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Junaid ya juya. Sudais ne tsaye bakin ƙofar yana kallon su. Junaid ya miƙe shi ma yana kallon sa. Sudais ya ƙarasa ya ba su hannu, nan suka gaisa. Sannan isa kusa da Hidayan ya ce, "Me ya kai ki wajen wanke-wanke har kika faɗi?" Hidaya na kallon inda ta yi ta ji muryar ta ce, "Ita ce ta kai ni wajen, ta ce sai in yi wanke-wanke." Sudais ya ce, "To ina ke maki ciwo yanzu?" Ƙafarta na hagu ta nuna masa ta ce, "But." Ya ce, "But what?" A hankali ta ce, "Don't touch it." Kallon su kawai Junaid yake. Sudais ya duka yana kallon kafar sosai ya ce, "Okay." Hannu ta kai tana laluba wajen don ta ga ta inda yake. Ta taɓa a ƙirjinsa, shi dai kallon ta kawai yake. Ke buɗe 32 set of white teeth ɗinta ta yi ta ce, "Wannan sweet ɗin naka ya ƙare ko?" Ya buɗe ido ya ce, "Kina so ne?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay, to bari in kawo maki." Ta ce, "Har da short bread." Juyawa Junaid ya fita daga ɗakin ya rufe ƙofar. Sudais ya kalli ƙofar sannan ya kalle ta ya ce, "Who is he?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Shi ne ya bar ni a middle of road wai in wuce cikin gida da kaina bayan ya san bana gani. I don't like him." Da mamaki Sudais ya ce, "A ina kenan?"
Ta ce, "A gidansu mana, kuma ina shan strawberry." Ya ɗauke min plate ɗin, wai baya son in sha. Tana faɗin haka ta turo baki. Murmushi Sudais ya miƙe ya ce, "To, bari in kawo miki sweet ɗin in dawo." Ta ƙara buɗe haƙoranta ta ce, "To, ya isa." Ya ta ce to. Ya isa ƙofar ya buɗe ya fita. Zaune ya tada Junaid a falon tare da kaka. Kaka na nuna sa ta ce, "To, ka gansa, sai dai idan ban ajiye abu ba wallahi. Shi kuma wancan azzalumin ko magana baya wani yi, sai dai ya yi ta kallon ka, yana fama da mugun abu a zuciya. Shurem na ji suna kiransa kowa? Shi ma dai Aliyun ne, amma gaskiya zan gaya maka zuciyarsa babu kyau. Yau na sake gaskata hakan ɗazu. To dai duk sunan mai gidana ne da ya yi hatsari ya rasu." Ko kallon ta Sudais bai ba, ya nufi ƙofa zai fita. Kaka ta ce, "Kuma wannan da kake gani, 'yan matansa sun kusa dozin, har na gaji da zuwan da suke gaishe ni. Yau fara ta zo, gobe baƙa, jibi mummuna, kai ga su nan dai. Ni dai na gaya ma ɗaya a ciki yaudarar ta kawai yake. Ta ita ko to ita ce ta 10 zuwa gaishe ni. To na ga tana da hankali, tana taimin aiki da goge-goge." Sudais ya mata wani kallo ya fita ya kulle ƙofar. Junaid ya ɗan yi murmushi ya ce, "To, ni zan koma." Kaka ta ce, "Da wuri haka? Har ina murna na samu abokin hira." Ya ce, "Zan dawo da daddare." Ta ce, "A to shi kenan, in ajiye maka abinci kenan." Wani murmushin da ya bayyana dimple ɗinsa ya ce, "To, sai na zo insha Allah." Ta ce, "To, Allah ya kawo ka lafiya, amma kar dai ka ƙi zuwa ka bar min abinci na ya kwantai." Ya ce, "A'a, zan zo." Miƙewa ya ta ce, "To, ka leƙa ko ta tashi yarinya." Ya ce, "To." Daga haka ya shiga ɗakin. Zaune ya sami Hidaya, ya ƙarasa kusa da ita, ya kai hannu ya dunguri forehead ɗinta ya ce, "Kina ji na ne maki magana kika yi min shiru ɗazu ko?" Turo baki ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Sai na yanke wannan bakin." Tana jin haka ta ɓata fuska lokaci ɗaya ta fara shishshekar kuka. Zaro ido ya zauna gefenta, ya jawo ta jikinsa ya ce, "Ke, wasa nake miki fa." Cikin rawar murya ta ce, "To shine zaka ce zaka cire min baki?" Ya ce, "A'a, ba cire bakin zan ba, sorry." Ta ce, "To, ina Farida?" Yana kallon eyeballs ɗinta ya ce, "Ta je Abuja." Da sauri ta ɗago kai ta ce, "Nan ne garinmu, nan ne garinmu ma ai." Yana kallon ta ya ce, "Where is Abuja?" Ta buɗe hannu alamar bata sani ba, sai kuma ta ce, "Yaushe zaka dawo? Yaushe za ta dawo?" Ya ce, "Soon." Sake ta ya miƙe ya ce, "I'm going." Ta ce, "To, ni ba zan sake zuwa wajen mami ba kuma, ni ina tsoron wannan matar." Junaid ya buɗe ido ya ce, "Me yasa?" Ta maraice ta ce, "Tana ma kowa masifa, kuma tana aika na bana ganin hanya." Murmushi ya sosai ya ce, "Mami za ta zo ta tafi da ke." Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, "Anjima zan zo da daddare." Ta gyaɗa masa kai alamar to, sannan ya juya ya fita ɗakin. Da daddare Junaid ya zo gidan Baffa kamar yadda ya ma kaka alkawari. Kaka na can uwar ɗaka, Hidaya kuma na zaune falon da plate ɗin tuwo a gabanta. Da sauri kakan ta fito jin an buɗe ƙofa. Ganin Junaid ta washe baki ta ce, "Ko ka zo ashe Junaid? Ka zo ashe Junaid?" Gaishe ta yayi, ta amsa tana washe baki ta ce, "Bari in gama gyaran gadon in fito." Duk ta yamutsa zanin gadon. Daga haka ta juya ta koma ciki. Junaid ya ajiye ledan hannunsa ya koma inda Hidayan take. Ta ce, "Me yasa baki cin ba kya cin abincin?" Kamar jira take ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Ni ban iya ci ba." Zaro ido yana kallon tuwo da assorted miyar vegetables ɗin gabanta. Ya ce, "To, me zaki ci?" Ta ce, "I want to take tea." Ya ƙara ware ido. Buɗe ƙofar falon akai ya juya, wani dogon matashi ne, just his mate, ya shigo falon. Sanye yake da three-quarter da polo. Shurem ya ƙarasa cikin falon, waving at him without much interest, ya yi zaman sa kan kujera. Kaka ta leƙo don ganin waye, tana ganin Shurem ta haɗa rai sosai ta ce, "Dawowa kai ka kashe mu lokacin mu bai yi ba ko ya aka yi?" Ɗauke idon sai daga kallonta ya fiddo wayar sai mai da dubansa a kai. Kaka ta ce, "To, idan ma mun mutu bayan ka tafi, Junaid na shaida." Ehe. Daga haka ta koma ciki. Ba a ɗau wani lokaci ba sai ga ta ta fito tana washe baki ta ce, "Sannu Junaid, bari in kawo maka abinci na ka ci." Junaid ya murmushi ya ce, "To, na gode." A gabansa ta jera masa abinci, shi dai bai ce komai ba duk da a ƙoshe yake. Za ta wuce ta gaban Shurem kamar ana forcing ɗinsa ya ce, "Ina yini?" Ta yi kamar bata ji sa ba, sai ga ta ta dawo ta ce, "To, ka ci abinci mana Junaid."
Junaid na murmushi ya ce, "To." Sauka ya yi ya buɗe warmer ɗin, ya ga shinkafa ce da lafiyayyen miya da ya ji nama, sai ga wani bowl da aka yayyanka kayan ganye. Kallon Hidaya ya yi da plate ɗin tuwon gabanta, sannan ya kalli kaka da ke ƙoƙarin share bakin ƙofar ta. Matsawa ya kusa da Hidaya, murya can ƙasa ya ce, "Za ki ci shinkafa?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Ta gefen ido Shirem ke kallon su. Junaid ya ɗau plate ya ɗibi shinkafar da miya da nama, ya ɗauke tuwon da ta fara cakalkalawa. Ya ajiye mata shinkafar. A kan idon kaka da ta saki tsintsiyar hannunta ta miƙe da sauri ta ce, "La la la, kar ka bata. Gantalalliya ce, wai ba ta iya cin tuwo ba, to uwar me za a bata? Ko gidan Ahmadun da ya tsinto ta ma ai ana tuwo, balle nan. Mu ba wasu masu kuɗi ba ne da za ta ce ba za ta ci tuwo har da hawayenta. Shinkafar kuma iya cikinka na yi, ni ma tuwon na ci. Idan aka ce za a biye ta, ai sai ta lalace. Allah ya taimake, Allah ya tambaye mu." Hidaya dai sai zare ido take kamar za ta yi kuka. Ta dafa plate ɗin shinkafar don kar ma a ɗauke. Junaid ya ce, "Kaka, ni na fi son tuwon ne. Shi yasa." Kaka ta saki baki ta ce, "Allah." Yana murmushi. Ya ce, "Eh." Ta taɓa baki ta ce, "To, Allah ya raba bawa da wahala. Dan ko na wahala gun neman shinkafar nan da miya, to ai sai ka ci tuwon, ita kuma sai ta ƙara tada shinkafar. Da ni dai ban bata ba. Ka ji min yarinya dai da mugun hali." Tuni Hidaya ta fara cin shinkafar. Idan akwai abin da Junaid ya fi tsana a rayuwarsa shine tuwo. Sai kallon tuwon yake yana tunanin ta wane side ɗin zai fara ci. Da cokali ya ɗiba tuwon ya kai baki yana ci da ƙyar. Miƙewa Shirim ya yi ya maida wayarsa aljihu, ya nufi ƙofa ya bi ta gefen kakan ya fita. Kaka ta miƙe ta ce, "Ka dai ga ko? Mugun hali har tsiro sai da ya yi a jikinsa. Tur Ahmadu dai bai yi sa'a ba, ya haifi jaraban duniya kawai. To ba gara min Sudes ba, ni dai sake bin ƙofar ba ƙarin min Sudes da shi ba." Sake bin ƙofar Junaid ya yi da kallo don ya dai ga Shirem na kama da Abba, amma bai yi tunanin son ɗinsa ba ne. Hajiya Maryam ce zaune falonta, kai sai ka ce rasuwa aka yi mata. Duk ta fita hayyacinta, idon nan nata duk ya kumbure. Ga su Sa'adiya, ga su Hajiya Sa'adiya, Hajiya Kyauta har da Hajiya Amina da dai ƙawayenta gaba ɗaya sun kusa bakwai, sai ‘yan uwanta uku. Hajiya Zaliha ta ce, Banda ma doɗewar tunani da ƙwaƙwalwar ke har kya ɗau shawarar wannan tsohuwar da shekara da shekaru kuna ɗauki ba daɗi da ita. To duk gari kowa ya cewa yake ita ce ma ƙarfin auren barista, ita ta matso da auren ma aka yi da wuri, aka yi shi da wuri-wuri. Momi ta fashe da matsanancin kukan takaici, amma a ƙasa ta ce bata ce komai ba. Hajiya Safara'u ta ce, "To kuma me yasa duk tsawon lokacin nan kika ƙi kunna waya fi sabilillahi?" Cikin rawan murya Momi ta ce, "Ita ta sa in kashe wayar, wai sai na ba sa wahala kafin ya gano inda nake da yara. Kuma kusan kullum sai mun yi waya da ita, ta yi ta shirga ni da ta jirga ni wai Amadu na nan duk ya ɗaga hankali ana ta nema na gari gari, har rahoto ya kai ma 'yan sanda, ko abincin kirki baya ci. Da mun gama wayar kuma sai ta ce in kashe da sauri." Mutanen falon suka kwashe da dariya, ciki har da Hajiya Amina. Momi ta haɗa rai tana bin su da kallo. Hajiya Sa'adiya na ƙyalƙyatawa ta ce, "Ban taɓa ganin makirar tsohuwa irin matan nan ba. Gaskiya ta shaki da yawa. Lokaci ɗaya ta rama duk abubuwan da kika dinga mata tana zaune gidan nan." Momi ta miƙe ta ce, "To bari ku ji wani abu. Ba don bani da abin da zan iya yi ba ne kan tsinanniyan auren da barista ya sa nake kuka ko hankalina ya tashi ba, a'a, kuka nake saboda takaicin da yarinta ta a yi min kishiya ba a yi min kishiya ba sai yanzu. Kuka nake saboda boasting da na yi dinga yi cikin mutane barista ba zai taɓa min kishiya ba. Kuka nake saboda makircin da namimiyar tsohuwar nan ta haɗa min. Ita kuma wannan matar da ta yi kuskuren auren mijina, ina jiran shigowarta gidan nan. Wallahi sai ta gwammace ba ta taɓa sanin barista ba. Ita kuma wannan yarinyar da ka.
Wannan yarinyar da aka yi min kishiya ta dalilinta. Wani murmushi Momi ta ce, da farko zaman ta gidan nan ƙirgagge ne, sannan kafin ta tafi sai na tabbatar da shaida za ta bar gidan nan wanda har girmanta ba za ta manta ba, sannan a makantanta za ta tsaya har ƙarshen rayuwarta. Wallahi wallahi bana wani jin kishi da aka yi min kamar yanda nake jin yarinyar nan a raina. Ita ce silar rugurgujewar duk wani farin ciki nawa. Hajiya Kyauta ta ce, to nan dai da kwana 2 za su tare da uwar riƙon tata. Ke dai gashi kin samu an sauya miki komai na ɓangaren ki kamar ke ce amarya. Amma ni tun da nake ban taɓa ganin irin haka ba. Anya ba aljana barista ya kwaso ba mai son ta tarwatsa mashi gida? Gashi ma tana kan yin haka tunda ta sa an rangaɗa miki kishiya 'yar boko 'yar gayu. Momi ta ce, za mu ga wanda zai tarwatsa wani ni da ita. Na face maku yanzu ni ba ma da kishiyar zan goga ba. Baffa ne ya buɗe ƙofar falon kaka da sauri jin ihun da Hidaya ke yi ya shiga. Shi ma shigowarsa gidan kenan daga masallaci an idar da isha'i. Kaka ce ta danne ta sai shafa mata wani magani kamar rob take a kafan da ke ciwo. Baffa ya buɗe baki ya ce, me haka kuma baba? Kaka da ke ta haɗa zufa ta ce, to sai a biye mata tana ɗingishi, ba za a sa mata ba za a sanya da za a sa na yi ba za a sa magani ba, so ake ta dawo gurguwa ga makanta abin ya taru ya mata da yawa. Da wane ake son ya ji ta ji? A hankali fa nake mata, amma da yake munafuka ce algunguma, dubi to nan asirin take man kamar wacce nake yankawa. Baffa ya ce, don Allah ki ƙyale ta baba, ba tana shan magani ba, a hankali zai bar mata ciwon. Ai a fusace kaka ta ce, maganin banza, maganin bature, ka san daga wani ƙasa aka kawo min shi wannan ɗin da nake shafa mata? Ku dinga kallo na kamar ban san me nake yi ba ko? To na ƙi ƙyale ta, sai ka ƙwace ta ai. Ita dai Hidayan bata fasa ihun da take yi ba, tana kiran Abba. Aka buɗe ƙofa, Sudais ya shigo falon da sauri, shi ma daga masallaci yake. Buɗe baki yana kallon kakar ta tasa ta ce, kai ka ji ubanka da wani magana Sudais, daga taimako fa zai min rashin kunya, ita kuma yar banzan magani fa nake shafa mata. Sudais ya ce, to kaka, ba ke kika sa ta wanke-wanken ba? Ai sai ki bari har lokacin da kafar yayi niyyar warkewa ya warke da kansa. Yanzu hakan da kike mata, idan kika sake ji mata wani ciwon fa? Kaka ta tura Hidaya a fusace ta ce, ni dai Allah ya isa wallahi, ya za a dinga cewa ni na sa ta wanke-wanken nan? Ga yarinyar dai da bakinta, ko bata da ido ai sai ku tambaye ta ta faɗi gaskiya mana. Kawai kawai an mayar da ni ƙaramin mutum a gidan nan saboda ana bani abinci a kwano. Ban da zalunci me zai sa in sa makauniya wanke-wanke idan ba ita ta buƙaci mu hakan ba da kanta? Juyawa Baffa ya fita daga falon. Su zai sai jira har ya rufe ƙofar, sannan yana nuna ta ya ce, ke dai kawai baki san gaskiya, ki yarda kawai kin kusa karya 'yar mutane, kin sa ta wanke-wanken da kika tara an kwana 5. Kaka ta fashe da kuka, matsanancin kuka, tana jawo ɗan kwalinta za ta yi hankici da shi. Sudais ya ɗaga Hidaya suka fita falon, ya kulle mata ƙofar ta yana murmushi. Hidaya da ke ɗingishi tashin hankali a fuskarta ta ce, please ka wuce da ni wajen Abba, kar ka dawo da ni nan. Kallonta yake bai ce komai ba har ya isa stairs. Ɗaukar ta yayi ya wuce sama. Daidai zai ajiye ta sai ga ummarsa ta fito daga fat ɗinta. Tsaye ce tana kallon sa da mamaki fuskarta. Ya ce, sannu da gida umma. Bata amsa ba ta ce, ka same ni a falo na yanzun nan. Daga haka ta wucewarta ɓangaren anti ya shiga yana riƙe da Hidaya. Anti da ke zaune saman darduma ita idar da sallah ta ce, ta ya kakan ta yarda ka fito da ita? Yanzu da rana ƙirƙiri ta ƙi yarda in fita da ita. Wai ba ruwanta, ‘yar amana ce. Sudais ya dariya ce, ai tana can na baro ta tana kuka. Anti ta ce, kai dai baka gudun abu magana ko? Aliyu ya zaunar da Hidayan saman kujera ya ce, danne ta fatai tana ta ihu wai magani take shafa mata a kafa. Dariya antin ta yi ta juya. Dariya antin ta yi ya juya ya ce, ina zuwa umma na kira na. Ta ce, amma za ka dawo ai? Ya ce, eh zan dawo. Daga haka ya fita, dawowar da bai yi ba kenan har 12 dare ya yi. Hidaya har ta gaji da tambayar anti ko ya dawo. Anti ta kai ta bathroom ɗinta ta yi fitsari sannan ta kwantar da ita saman gadonta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Yaranta kuma suna ɗakin su dama.
Anti na kwance har ta fara bacci ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa bedroom ɗinta. Ta miƙe ta kunna wutan ɗakin, tana kallon agogonta, ta isa ƙofar ta buɗe. Baffa ta gani tsaye. Kafin ta ce komai ya ce, "Yarinyar nan na nan ne?" Da mamaki antin ta ce, "Tana nan, har ta yi bacci." Hango kaka da ta yi tsaye bakin ƙofar falon ta yi kicin kicin da fuska ya sa ta shiru. Baffa ya ce, "To fito da ita." Anti bata ce komai ba, ta juya ta koma ɗakin. Sai a sannan ta girgiza kai ta shiga ta da Hidayan tana riƙe da hannunta, har sannan tana magagin bacci suka fito falon. Kaka ta ce, "A bani amana, saboda an ce maku ban san girman amana ba za ku cuce ni ku ɗauke ta. To uban me za ta maki a nan ɗin banda gulma Hauwa? Wallahi Umar ka sa kasa bacci ne, gani nake kawai Allah na fushi da ni. Idan Ahmad ya ji wannan me kuke son ya ɗauke ni? To ba ruwana, a maido min da abata." Baffa dai bai ce komai ba. Kaka ta warce hannun Hidaya a hannun anti ta fice daga falon. Hidaya da har baccin ya fice a idon ta, jin muryar kaka ta dinga bin ta kamar za ta kuka. Baffa ya girgiza kai yana kallon antin ya ce, "To Allah ya kyauta." Dariya ce ta ce, "Halan har ka fara bacci?" Ya ce, "Na yi bacci mana dama." Daga haka ya mata sai da safe ya fita. Kaka na shiga ɓangaren ta ta kulle ƙofar ta ce, "Gantalallen yaro kawai, in sake ganin sa a falo na idan ban ja Allah ya isa ba." Furan da ta rage ma Hidayan ta ɗauko mata ta ajiye gabanta ta ce, "Gashi nan, ba zan shanye ba ban baki ba, kar Allah ya tambaye ni duk da mugun halinki." Hidaya ta taɓa fuska ta taɓa kofin ɗan a hankali ta kai baki ta fara shan furen kamar za ta yi kuka. Washe gari jama'a da safe mami ta zo tafiya da Hidaya. Kaka ta kwaso kayanta da ta wanke ta linke su fes ta ce, "Sai kin sa ido sosai kan yar nan, shegen san jiki ne da ita kamar mage, ba za a fake da makanta ba a cuce ta." Mami ta ce, "To mama." Kaka ta ce, "To har yanzu baki saka ranar tarewar ba ne ke kuma? Ba a fa a wasa da igiyar aure." Mami ta ce, "Yanzu haka can gidan za mu wuce gaba ɗaya." Kaka ta ce, "To alhamdulillah, kin dai ji duk nasihar da ne maki ranar na aiko. Yanzu haka matan na can ta dawo, babu ke babu ita." Mami ta murmushi ta ce, "Insha Allahu." Sai kusan 11 suka bar part ɗin kaka tare da Hidaya. Hon mami ta yi daidai gate ɗin gidan Barista Ahmad. Mai gadi ya buɗe gate ɗin, ta ja motar zuwa cikin gidan ta parking a space ɗin yin hakan. Da taimakonta Hidayan ta fito a mota tana riƙe da hannunta suka nufi entrance ɗin shiga main parlour. Shram ne zaune balcony ɗin da system a gabansa. Tun daga nesa da ya kalle su ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake a laptop. Har suka iso balcony ɗin mami bata kalle sa ba ta ce, "Take off your shoes, Hidaya." Hidayan ta fara cire takalmin kafarta. Mami ta ajiye su gefe, ita kam dama bata cire nata ba, da shi ta shige tana buɗe jakarta don fidda wayarta da ke ringing. Ta ɗaga ta kai kunne. Hajiya Amina mahaifiyarsu da ce falon da mami, sai Hajiya Sadiya da Hajiya Kyauta. Kallo ɗaya mami ta musu ta cikin siririn glasses ɗin idonta. Still holding Hidaya's hand ta nufi ɓangaren ta tana cewa, "Ai court ma ba za ta ba da bail ɗinsu ba. Their case is different. Ba zai yiwu ba ma. So kar ku ji komai. Please hold on, I will call you later." Tana faɗan haka ta katse wayar ta fiddo makullin ta don buɗe ɓangaren ta wanda aminiyarta da sister ɗinta suka zo tun jiya suka yi gyare-gyaren da ya kamata. Tana shiga ciki riƙe da Hidayan ta kulle ƙofar. A hankali Hajiya Sa'adiya ta ce, "Tab ijam, lallai kina da aiki babba a gabanki Maryam. Idan baki hankali ba wannan farin matar dai ƙwace miki gida ta shigo yi. Ke kin ji wani ƙamshi da take zubawa kuwa? Kalli fa, ko kallon arziki ba ta yi mana ba sai zancen kotu da bail take. Da takalmi ma ta shigo falon don renin wayo." Hajiya Maryam da ta ji kamar zuciyarta zai fashe don kishi bata dai ce komai ba. Nan ko nazari iri-iri take yi a zuciyarta, tana tunanin ta ina kenan za ta fara. To laifin daɗi ƙarewa. Ga masu sauraro, ina ga duka a nan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya. Masu sauraro.